Ci gaba da darasinmu mai tsawo na magana na matakai da ɗan adam muna yi, kuma wani abu ya gito sai mu bayani kuma ci gaba ta rana da shi. Ken dogon darasi ne na bayanin matsayin ɗan adam tun farko har zuwa ƙarshe. Yau kenan ci gaba ne game da darasi da ya gabata kan wannan mas'ala. ‘Yan uwa, mu ji wasu ayoyi na Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala don ganin darasi da ya gabata na ƙarshen darasinmu mun yi bayani akan busa ta tashin kiyama, akan tashin hankalin kiyama wanda ya shahi kowa da komi da dukkan wani yanayi, duk wani sistem ya canza. Akan wannan ne darasinmu na ƙarshe ya wakana. Ci gaba kan wannan darasi, faɗar Allah subhanahu wa ta'ala cewa bayan ba da labari cikin suratul Zumar za a yi busa a cikin ƙaho, domin Allah subhanahu wa ta'ala kamar da tabbata daga manzana sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mala'ika Israfil umarni na magana ɗaukan ƙaho na wanda za a busa kowa ya mutu, a busa kowa ya tashi. Sai wata manzana ka ta masahabbai, yaya zan samu nutsuwa alhali mai ƙaho ƙahon tuni a bakin shi wa? Ya ce tuni ƙahon a bakin mala'ika Israfil ya karkata kunne yana jiran uzurin busawa ya busa. Ya ce wanda yake jiran wannan, annabi ce ina ni ina samun nutsuwa in shantake. Yan uwa, wannan aya tana ba da wannan bayanin bayan busa cikin ƙaho, duk wani wanda yake cikin sama da ƙasa zai mutu sai wanda Allah ya so. Yan uwa, wannan tabbas ya tabbata kowa zai halaka, ba abin da zai saura sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, wannan wasu ruwayoyi kamar da duk saɓani kan maganar isnadinsu, amma kamar Imam Qurtubi haka Imam Ibn Arabi sun tabbatar da ruwayar. Wasu da shi abin daga cikin ruwayar dai yana daidai da abin daga cikin ayoyin Alqur'ani na cewa kullu shay'in halik illa wajhu, komai zai halaka, ba abin zai sarrafa da Allah subhanahu wataala. Abin daga cikin wata ruwayoyi cewa za a kashe kowa, sauran mala'iku, mala'ikan mutuwa, Israfil, Mika'il da Jibril da mala'ikai masu ɗaukan al'arshi. Don kan ma wani tsammanin wai Allah subhanahu wa ta'ala mala'iku masu ɗaukan al'arshi he da su za a riƙe ta duk girmanta. Allah zai ba mala'ikan mutuwa umarnin cewa ya saura cikin wata ruwaya. Ya ce ni, Jibril, Mika'il da Israfil. Allah ya bashi umarni ka ɗauki ran Jibril, ya ɗauki ran shi, Mika'il ya ɗauka, Israfil ya ɗauka. Su kansu mala'iku masu ɗaukan arshi gaba ɗaya Allah zai kashe su, ba wanda zai saura. Sai zuwa ce sai ni Allah ce kai kuma kashe kanka da kanka. Yan uwa, a taƙaice malam ma'ana wannan magana cewa kowa zai mutu, ba a barin kowa bayan wannan busa, sai Allah subhanahu wa ta'ala zai magana ta girma ta izza ya maida maka shi bayani. Limanin mulkul yau, a yau ina wani mai mulki tun daga nan unguwa har sama, ina suke? Babu kowa. Allah zai maida makanshi cewa lillahi alwahidul qahhar. Allah ya kashe kowa, ba abin da ya saura. ‘Yan wadan haka cewa kamar da cikin wannan ruwaya ta cikin Sahih Muslim, kakka yi tsammanin tashin kiyama ya ka shirya, ko kun shirya sai kun kare komai da komai, kuna tsakal harkoki. Cikin Sahih Muslim manzara ke ban labarin cewa kiyama za ta tashi wa ana cikin shagali. Yace wani ya je wajen tatsar tagoshi, iya tatsa bai kare ba za a yi busa, kahin ya kai ƙwarya baki an kare. Yace wani iya cikin iya an buɗe kana, an buɗe wani yari, wani mita jika nawa, ana awo ana aunawa, kayan a kare an yi busa an kare. Yace wani iya cikin raƙumma iya ban ruwa, kahin ya kare an kare. In wani mai wannan ruwa ya tana karanta da mu cewa ana tsagar shagali zai tashin kiyama. Kai zama wai an kare yanzu misali a yau muna cikin shagali, ana harkoki, jira ake lekon biyan za a yi zaɓe da ɗan adawa da ɗan gwamnatin, kowa jira ake zuciye shi a can. Iyaye wata ran cikin zaɓen nan kwaram kurin an ƙare. Yawa don haka wai wannan wai wani abu ne wanda ya sa manzan da Allah ya ko ya ce wallahi ba shi damar shagala.
Daga 'yan uwa mu halaka, aiki na jiran kowa, kuma manya-manyan ayyuka ne masu girman haɗari suke jiran mu. Iyakar kana hayaniya akan zaɓe, ba ka tabbas zaɓe an yi da kai, ba ka tabbas wanda kake son, ba ka tabbas zai iya hawa, iya ya hawa ma ya mutu, rahawa ko kayan hawa, wace ma za a yi, ba ka da tabbas. Amma wannan kana da tabbas za a yi, kana tabbas za a yi kiyama, kana tabbata za ka mutu. Amma wancan wata hayaniya ce, abu ne majhul, babu kat sama yaya Allah zai da bayin shi, don komi na Allah ne, a hannun Allah yake, abin da Allah so ke yi, ko ya ba da ko ya amshe, ya hana ma kowa, abu ne a hannun shi, ba naka ba ne. Kai yi ƙoƙarin ka yi ta kanka, ka gyara abin da yake gabanka, aiki na jiranka. Yau bayan wannan ruwaya, manzon da Allah ya kusa wani annabi ke ba Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bayan wannan busa ta farko kowa ya mutu, ya ce za a yi 40, in ji Abu Hurairah. Annabi ya ce tsakanin busa biyu, wace busa? Da busa ta kowa ya mutu da busa ta tashi, za a yi 40. Suka ce Abu Hurairah, 40, kwana 40? Ya ce ban sani, na ki bana bayani, na ki bana hudi. Kwana wata 40? Ya ce bana hudi. Shekara 40? Ya ce bana hudi. Abu Hurairah ya ce da 40 annabi ya masa labari, maganar bayani annabi ya gaya mashi ba, ko yaki bayani. To nan malaman hadisi suna cewa shekara 40, dan dai bayanai magabata suna cewa shekara 40 ne. In wani ma menene, lokaci ne mai tsawo za a ɗauka bayan Allah ya kashe kowa, ba mai motsi balle magana. A wannan hali Allah subhanahu wata'ala cikin ruwa Muslim zai aiko da wani ruwa daga sama. Wannan ruwa, ruwa za a yi na musamman daga sama cikin Sahih Muslim, hata cikin Sahih Bukhari akwai ruwaya cewa wannan ruwa za a yi ruwa, wannan ruwan zai barbari duk wani jinsin ɗan adam da ke saman ƙasa, duk wanda aka halitta a saman ƙasa, wannan ruwan da san ruwan mani zai barbari wannan iri wanda ya muke cewa ADN kuma menene dai, wannan halitta ta jikin ɗan adam da Allah ya yi, wadda Allah ya ba mu labarin cewa wannan abin iya nan, kuma cewa cikin suratul qiyama Allah ya bayani da aka yi maganar ɗan adam ke inkari cewa an ya ko za a maido ni bayan mutuwa. Allah ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ke tabbata ma ɗan adam ka san abin da gaske ne ba abu ne ba, ya ce yanda kake a nan duniya abu mahi ƙarfi wanda daga baya ɗan adam ma ya gano wuri wanda yake duk duniya miliyar na duniya kowa nashi daban ne, shine zanen yatsa. Wanda ga bayan ɗan adam ya gano a wancan shekaru aru aru, Allah ba labari ya tabbata ma ɗan adam yanda kake kai kin wannan ba abin zai canza cikin ka, hatta inda za a tashin kiyama a kawo amfrant hannu ka sa kai ne ba abin zai canza. Kenan kai ne zaka dawo yanda kake. To wayan wannan ruwa da za a yi shi zai barbari duk wani abu da ke cikin ƙasa. Wani wannan kuma cewa hatta da kawuran wanda da suka yi inkarin tashin kiyama sun yi imani a yanzu na ilimi ba na imani da Allah ba, cewa abu ne mai sauƙi. Wannan halitta da bature ke ce ADN tana nan ko gobara aka yi ba cin ƙasa ba. Da ana mamaki na zama ƙasa na zama kashi, a suka ce ko da gobara za a yi a wuri a ƙona ɗan adam ya ƙone zama toka, suka ce ADN bai mutuwa. Kuma shi ne aka labari ta wannan ADN kin daga shi ne annabi ke labari za a tada kowane ɗan adam. In wannan ruwan ne kenan za a yi wanda zai barbar ƙasa ya a tada kowa a yanda Allah ya yi shi. In wanda haka kenan Allah subhanahu wata'ala zai tado mu kamar ke ba labari yanda ka san ana ruwa a saman ƙasa ta bushe, a yi ruwa tsuro wurin gasiya, wurin tawasa, wurin jiga, wurin kyankyalaba, duk wata ciyawa ana ruwa kowace za ta wuto yadda take bara. Alhali yanzu babu ita, ƙasa ta bushe, tana iska, tana kada komi, amma ana ruwa idan ka kewa shi gari za ka ga komi ya tsuro. To Allah ya ce kadhalika tukhrajun, kai ma yanda ka san wannan ana ruwa a yi shibka irin ƙasa ya huto, wala kuma wataran haka Allah zai hudo ku daga cikin ƙasar wannan. Wanda haka ne wannan abu ne wanda ya kamata dukkan jinsi, dukkan mutum mai hankali ya yi ƙoƙarin shirya ma wannan rana. Na jawo aya ta Alƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum, mutane lokaci ya kusa, kana hayaniya, kana famanganiya, lokaci ba san ba yaushe zaka mutu, iyawa gab lokacin ka ma yi kana hayaniya, Nawa suka kulla abin kullawa, an zo a ci riba a mutu, nawa aka yi? Ka gani da yawa, ka ji labari da yawa. Yace Allah ce mutane lokaci yayi amma sun gafala ga abin da ke gabansu, sun rudu. Yace idan an zo ma da wa'azin, maimakon su halka su la'akara da abin da ake yi a ko aka inda wa'azin ke daban, inda suke su daban. Yan wasu misali, yan uwa, sati da ya gabata haka yin shi na huduba akan irin abin da muke tsinkaya na maganar kabilanci, magana na abu mara kyau. Ni wallahi na yi ne don irin abin da nake ji da na gani, kuma lakum na yi ne wallahi don hadarin da yake ciki. Wallahi ban na alaka da wani wanda ya sa ni ko don wani, na yi ne don wajibi na yan uwa ga duk mai wa'azi ya yi bayanin abin da ke gani shine daidai. Kuma Allah ya san zuciyarka, Allah zai ma hukunci. Kuma wajibi ne, cin amana ce, kana ganin abin da yake hadari ka ƙyale wanda ka maka magana. Yan idan mutum na tsoron a ce yayi wa'azi ma gaba ɗaya, wallahi na yi dan Allah, wallahi kuma Allah ya shaida wallahi. Kuma abin da yan abu ne hadari ne a hili ƙarara, wallahi ni na yi tsakani da Allah dan ceto da yan uwa daga abin da ake ciki. Ba ni da wani wanda ya sa ni kuma dan Allah, kuma Allah zai mun hukunci gobe kiyama. Da haka mutum ya yi hankali da jefa magana, kai ana magana daban, ga hadarin da yake gaban mutane, ana so a harka, amma shi kullum a wani ke so, wai gobe bayan wani, wani, wai wani, ana magana Allah. Dan wa ina yan wa in ba abun aqida ba, lalace imani. Ana wa'azi, a kawo maka aya, a kawo maka hadisi, a ce wai wani wani ake so. Ke kana ko rashin imani wallahi. In wa wallahi, in wa wallahi, in wa imani ba sa ba ne ba. Ba addini da ra'ayi, wurin siyasa daban, wurin addini daban. Allah ya ba sai wasa abun, sai wasa abun wallahi, ba abun wasa ba ne wallahi. Kai siyasa ka daban, amma ka kawo magana ana ce ma Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce awo ka sake ni, to la Allah ya ganin ka wallahi. Kuma la a hankali, a hankali wallahi. Mu yi tsoron Allah, mu gyara abin da ke gaban mu. Wannan abu ne na Allah, a hannun Allah yake, ya ba wanda yake so, ya amshe ga wanda yake so, ba wani ba a hannunka. Mu namu mai ƙoƙarin gyara imanin mu. Dan wannan rana za mu je ta, muna hwata ne kafin mu je, don zuwa za mu yi dole. Amma wannan maganar zaɓen ba ka tabbas naka ya je, ko kai ka je, ko an kare da kai, baka labari, baka tabbas, ba mu tabbas wallahi an kare lahiya. Haka mu yi ƙoƙarin gyara imanin mu, mu yi ƙoƙarin gyara lahirar mu, shine a gaba. Kuma muka iya kuskure kuma Allah gafarta mana, amma wallahi na yi dan Allah kuma Allah ya gani. Assalamu alaikum.